Dare ƙarfe 2n dare muna fama da 'ya'yanmu da mazajenmu da ƙannenmu, mun rasa yadda za mu da rayuwa.
Wata dattijuwa kenan ke bayyana irin wahalar da suke fuskanta kafin su samu ruwa. Mafi yawancin al'ummar unguwannin birni na dogara ne da ruwan burtsatse wanda 'yan garuwa ke siyarwa. Al'umma dai na alakanta wannan matsala ta rashin ruwa da gazawar gwamnati wajen samar da ruwan famfo ga al'ummar jihar. Wasu mutane da muka tarar suna fafutukar ɗiban ruwa sun shaida mana irin matsalar da suke fuskanta.
Muna fa shan wahala. Sai mun je ƙofar Nasara muke tattaro tanka ta ruwa, ko mu kirawo abin da kura ta ruwa. Ai ta layi, idan muka zo muna siyan kura ₦80, 70, 80. Daga sai idan an taro sai ai ta rigima, ai ta kokowa akan ruwan nan. Da sai kai ƙarfe 3n dare, 3:30 muna jira. Ko jiya da dare na kai ƙarfe 3:30 ina jiran ruwa. A haka ban yi bacci ba, muna ɗiban ruwan nan mu kai. A ɗebo maza da mata, yara da manya. To nawa yanzu? Yanzu ka duba ka ga jarkoki ga su a ciki. Sai an biya kuɗin fetur, duk wanda zai ɗiba sai ya biya kuɗin fetur, a zo a siyo fetur a zuba. Da safen maza da yara, manya da yara, a zo a cika a riƙa ɗiban ruwa.
Muna matsanancin wahalar rashin ruwa a garin nan da rashin wuta. Muna daɗewa a wajen ruwan nan tun wajen safe muke nan. Sai da aka kawo wuta yanzu kuma aka samu aka ɗan kunno muke ɗan samu.
Wallahi Allah muna wahalar ruwa, muna matsanancin ruwa. Sai ma yanzu ma aka kunno famfon nan, ga wahalar wuta. Kuma masu famfon su ƙi kunnowa, ga famfon ma a ciki, sai ma yanzu ma aka taimaka aka kunno ruwa. Sai can wani gurin a nan ake ta ɗebo ruwan.
Masu siyar da ruwa a kura waɗanda aka fi sani da 'yan garuwa sun bayyana mana irin matsalolin da suke fuskanta.
Gara ma baya da yanzu. Tunda lokacin baya ni zan yi kamar sawu takwas ko bakwai. Amma yanzu da aka shigo wannan ƙarnin na rashin wutan nan, sawu biyu nake yi. Na yi da yawa wallahi in kai har dare sannan zan yi sawu uku. Kuma wallahi tun asuba zan a ayo mu abin da yake janyo haka kawai tsananin rayuwa ne da ta zo da kuma rashin wutan nan. Kaga a ce ɓangaren Nasarawa ba wuta, Fage ba wuta, Ƙoƙi ba wuta, sannan Ƙofar Wambai ba wuta, duk nan fa suke taruwa.
Ruwan ne babu, ba wuta, kaga fa ai ba ruwa. Kuma ruwan in ya zo layi sai ka tada kura wajen 50 ko 60 ko 80 ma sai ka tarar. Za ku ai babu ɗiban ruwa.
A 'yan kwanakin nan ne gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kai ziyara matatar ruwa ta jihar da ke Challawa, inda ya umarci ƙungiyoyin masu sayar da ruwa na tanki da su shiga loko da saƙo inda ake fama da matsalar ruwa domin su tabbata sun wadata al'ummar jihar da ruwan kyauta.
Akwai wani tsari na kawowa yanzu sha yanzu na tankoki. Mun yi meeting da ƙungiyar masu sai da ruwan tanki, wanda yake wannan ɗauki ne da za a kawo saboda magani yanzu yanzu.
Matsalar ƙarancin ruwa ba wani baƙon abu ba ne, inda a duk shekara ake samun wannan matsala, musamman a lokacin rani a wasu manyan unguwanni a ƙwaryar birnin Kano. Suhaib Awal Gwagwarwa, Gaskiya Plus, daga Kano, Nigeria.